Yanzu ana magana arewacin Najeriya gaba ɗaya ma babu, kuma daman can da gwamnatin da ta tafi da wadda take kai da wutar lantarki da ruwan sha da lafiya da ilimi da hanyoyi, hatta tattalin arzikin ƙasa ta gaza. Yanzu ana magana fa ba rana ma wutar lantarkin da ɗan arewacin Najeriya zai.
Duk gwamnati da za ta ci za ta zo ana wa al'umma aiki, amma ta daƙile wannan aiki ta hana ci gabansa, to babu shakka wannan gwamnati makiyar ku ce ba masoyar ku ba ne. Ina so ku san wannan.
Duk Kwankwasiya babu mutumin da ya san dokar da Madari ya sani, domin shekararsa 20 a majalisar dokoki. Kaga ko ruwa yake ɗauka, ya kamata a ce inda aka ajiye mar yanzu ya cika.
Shi Labaran Madari ina zaune a cikin zauren majalisar wannan, duk sassan da ya faɗa, sashi kaza, sashi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ai dan majalisa ne shi. Mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya turo kunshin sunayen wa'annan mutane gaban majalisa, kuma wannan dokar da ya faɗa ita ta ba da dama cewar a kawo majalisa a tantance su.
A yau cikin hukuncin kotun ta ce list ɗin da mu muka bayar shine list ɗin 'yan jam'iyyar NNPP. Don haka zaɓen da za a yi gobe, idan jam'iyyar NNPP ta ci, to fa mu muka ci zaɓe, ba Kwankwasiya ba. Hatta fam ɗin da su suka zo suka siya na gani ina so a jam'iyya, to ba amma jam'iyyar tamu suka siya ba, a REMASAB aka siya, receipt da aka ba da na REMASAB ne.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da garawa. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunan Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Wani abu mai kama da yin amai da lashewa, asusun ba da lamuni na duniya IMF ya nesanta kansa daga matakin janye tallafin mai da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi, yana mai cewa ba shi da hannu a cikin wannan balahira. Bilasali ma bai shawarci shugaban ƙasar da ya ɗauki wannan mataki ba. Wannan dai bayani na ɗauke ne cikin wata tattaunawa da daraktan asusun a nahiyar Afirka Abebe Salasi ta yi da manema labarai a birnin Washington na ƙasar Amurka, wadda kuma aka wallafa shi a shafin asusun IMF ɗin na X, tana mai bayyana cewa cire tallafin man hukunci ne da shugaban ƙasa Tinubu ya yi don raɗin kansa, domin a cewar ta damar da IMF ɗin ke da ita kan wannan balahira ba ta wuce tattaunawa ba, kamar yadda suke yi da sauran ƙasashen duniya, hususan Japan da Burtaniya. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da gumu ta yi gumu kan mawuyacin yanayin da al'ummar wannan ƙasa ke ci gaba da fuskanta, wanda kuma ake alakantawa da wannan mataki na janye tallafe-tallafen da gwamnatin ke yi, ciki har da na man fetur da wutar lantarki, wanda koda a wannan rana ma mun jiyo guda cikin malamai a wannan jiha, Malam Saifullahi Asudani, yayin huɗubar Juma'a da ya gabatar na nusar da mahukunta kansu gaggauta ɗaukar mataki game da mawuyacin yanayin da al'ummar wannan ƙasa ke ciki.
Mu yi taka tsantsan, mu ji tsoron Allah. Allah duk inda matsi matsi, Allah zai kawo. Ya rayuwar mu ta kai, kana ci kana kallo, sai dai ka ajiye abin hawanka. Dama gashi ba ka da kiba, kuma aka sa ka motsa jini, jinin ya tsiyaye, kibar ta tsiyaye, ka zama kamar su kelatu. To wannan bala'in da aka jefa mana fetur ya kai ministan mai, kai ma sauka ce ta cancanta da kai. In dai garan bawul din ake yi wa gwamnati, shi ma ya sauka. A shekarar nan so nawa aka ƙara mai? So uku. To a ce an kasa shawo matsalar, kullun ƙara ta ake, kullun ƙara gaba take.
Malam Saifullahi Asudani kenan, guda cikin malamai a wannan jiha. Daga ɓangaren 'yan siyasa irin CSA Aminu Gurgu Mai Fulo kuwa hanzari ya shigo da shi kan yanayin duhun rashin wutar lantarkin da ya ce gwamnatin jam'iyyar APC ta gaza wajen kawo ƙarshensa a wannan shiya ta arewacin wannan ƙasa.
Yanzu ana magana arewacin Najeriya gaba ɗaya ma babu, kuma daman can da gwamnatin da ta tafi da wadda take kai da wutar lantarki da ruwan sha da lafiya da ilimi da hanyoyi, hatta tattalin arzikin ƙasa, wannan gwamnatin ta gaza.
Amma.
Baka ji aka ce matsala ce ta 'yan ta'adda da suka hana shiga wurin da abubuwan da suka lalace a gyara.
Ka manta da propaganda ta APC, za ana magana fa ba rana ma wutar lantarkin da ɗan arewacin Najeriya zai, kuma yana ɗaya daga cikin gyare-gyaren da Dakta Malam Ibrahim Shekarau suke haɗa kan na sama shugabanci na gari.
Aka ce su ma buƙata ce ta siyasa ta sa su suke wannan.
Ita wannan ta samu buƙatar baiwa bata cika ma ba, kuma na ji mai girma ministan tsaro yana kiran wai a kamo masa Bello Turji ko da rai ko ba rai. Duk duniya ta yarda ba wanda ya fi lalacewa a harkar tafi da aikinsa irin wannan ofishin naka, domin baka ambata wannan ba sai da kaji mai girma shugaban kasa yana gyare-gyare. In Allah da kujerarsa yana ɗaya daga cikin wanda mai girma shugaban kasa zai fatali da ita. Sai kuma wannan gwamnatin ta makafi yau a ce dukkan wani DPN a nan jihar Kano muna zargin da sa hannu dumu-dumu akan harkokin siyasa. A nan Yusuf Ado Kibiya, shugaban jam'iyyar PDP, ya ce ku ja mutuncinku da darajar ku. Duba titin nan daga ƙofar Dawanau zuwa ƙofar ruwa ya lalace, ba a taɓa lalatacciyar karɓa na rashin duba ayyukan titi irin wannan ta makafin ba. Kuma ya gaji ana wai ai kullum ba shi da lafiya. Maslahan mutumin jihar Kano da Najeriya, jam'iyyar PDP.
To sai dai fa duk da wannan koken da 'yan hamayya irin su Aminu Gurgu mai fulo ke yi game da gazawar gwamnatin jam'iyyar ta APC, a hange na hadimi a jam'iyyar Honorable Shehu Isa Direba kuwa cewa yake tsakaninsu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai san barka, biyo bayan mukamin minista da ya baiwa Honorable Yusuf Abdullahi Ata a baya-bayan nan.
Godewa mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ya warkar da laluran mu 'yan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC, domin ba mu samu wanda i mana gata ba irin wannan naɗin da i na mai girma a shi tsohon kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano a Right Honorable Abdullahi Ata, saboda an sa ƙwarya a gurbinta, kuma shi Right Honorable Abdullahi Ata cikakken ɗan ƙwaryar Kano ne kuma mutafannini ne akan harkar siyasa. Kuma na tabbata cewa dukkanin ƙananan hukumomin nan guda 15 na Kano ta tsakiya mun samu waraka, kuma za a ga yadda zai yi tsayuwar daka wajen ganin cewa jam'iyyar APC ta haɓaka. Kuma zan amfani da wannan dama in jajantawa shi tsohon minista Abdullahi Tijjani Gwarzo, kuma muna masa fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa mafita wadda tafi abin da ya rasa, saboda ya taimaki 'yan siyasa. Kuma ba za mu manta ba da duk wanda ya ba da gudunmawa wani al'amari ya faru na Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata, wannan muna gode masa, kuma in Allah yadda shugaban ƙasa zai same mu masu halacci.
Ba wai ga Honorable Shehu Isa Direba da ke jinjina ga shugaban ƙasar kan wannan mukami da ya baiwa Honorable Yusuf Abdullahi Ata ba, shi ma Kwamar da Asila Ibrahim daga ƙaramar hukumar Tarauni ɗorawa ya da bayyana nagartar Honorable Yusuf Abdullahi Ata kan wannan mukami da ya samu.
Mai girma shugaban ƙasa, alal haƙiƙa muna godiya ƙwarai da gaske mu al'ummar jihar Kano bisa la'akari da hangen nesa da kai na ɗauko yayanmu jajirtacce a harkar siyasa, gogagge a harkar siyasa, masanin makamar aiki, wato Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata. Domin Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata ƙwararre ne kuma jajirtacce ne a harkar siyasa. Duk wanda ya san tarihin jihar Kano a siyasance ba zai kammalu ba alal haƙiƙa sai sunan Right Honorable Abdullahi Yusuf Ata ya shigo ciki. Duba da gogewarsa a majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda ya yi so ɗaya, so biyu, so uku, kuma ya tsinci kanshi a spika, wato kakakin majalisar dokoki na jihar Kano. Gaskiya wannan abu da mai girma shugaban ƙasa ya yi muna gode mishi, muna kuma yaba mishi.
Kwamar da Asila Ibrahim kenan daga jam'iyyar APC. Da daga wannan mu dawo wannan jiha ta Kano da za mu fara da ɗaukar kalaman gwamna Abba Kabir Yusuf da muka jiyo shi na fayyace irin rawar ganin da ya taka wajen kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a wannan jiha.
Tun da muke ba da aiki ba mu taɓe ware kuɗi naira na gugan naira har naira biliyan 13 a faɗin wannan jiha sai irin wannan. Tuni 'yan kwangila sun karɓa sun tafi za su fara aiki, kuma wannan kuɗi muna gaya muku naira tana gugan naira, naira biliyan 13 za mu kashe a wannan aiki.
Yanda muka fara aikin Challawa tun shekaru kusan 20 da suka wuce, dawowar mu wannan lokaci mun dawo da wannan aiki na samar da wutar lantarki a wannan madatsa ta Challawa Gorge Dam. Yan kwangila sun dawo, suna can suna aiki babu dare ba rana. Kuma a yanzu na mai alfahari mu gaya muku mun cimma kaso 65 na wannan aiki, wanda in Allah ya yarda sai mun kammala shi, sai mun samar da wuta, domin dama a lokacinmu aka kirkiro wannan aiki, aka fara shi, muka tafi muka bar wancan gwamnati domin ta kammala, amma ta yi watsi da shi. Wannan muna ganin duk gwamnati da za ta ci za ta zo ana yi wa al'umma aiki, amma ta daƙile wannan aiki, ta hana ci gabansa, to babu shakka wannan gwamnati makiyar ku ce ba masoyar ku ba ne. Ina so ku san wannan.
A gabar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ke shaida hakan, sai gashi kuma Baban Naira Beta, shugaban ƙungiyar Ta Kai Sumaila Kwankwasiya Media Forum, na miƙawa gwamnan ƙoƙon bara kan wata hanya da ya ce ta zame musu ɗan zani mai wuyar ɗaurawa.
Mun zo ne mu yi roƙo gurin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, akwai hanya wacce ta tashi mana tun da Kaɓeta zuwa Dagora zuwa Madobi zuwa Gidan Tudu zuwa Gani. Wannan hanyar ta fi shekara 30 da lalacewa. Yau al'ummar wannan yanki na ƙaramar kuma Sumaila, damuna ta yi mana kyau, mun yi kuɗi kuɗi, mun haɗa miliyoyin kuɗi, yanzu hanya ana nan ana dandaka mata burji mai kyau wanda ruwa ba zai zauna ba. Shi isa muka zo muke roƙon mai girma gwamnan jihar Kano, ka yi wa Allah a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila a shimfiɗa musu kwalta domin su ma su yi alfahari da gwamnatin mai girma gwamna.
Ina wakilanku?
Mai girma gwamna, kwalta muke buƙata bayan an gama zuba burjin nan. Mun san cewa in kai wannan yanki ka sallame mu, sannan in Allah ya kai mu zaɓe na gaba ba ma buƙatar ka zo kai kamfen, sai dai a kawo maka akwatuna cewa al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila sun gama zaɓar ka.
In na fahimce ka, kana son ka ce wakilan da ke yankin sun gaza kenan kuka yi wannan abin da kake cewa kun yi?
Ni ban zo ne magana akan wakilanmu ba, magana nake ta mai girma gwamna. Ga talakawan ƙaramar hukumar Sumaila, mun yi kuɗi kuɗi mun zuba burji, ka taimaka mana a zuba mana kwalta domin wannan hanya ta zama tarihi a ƙaramar hukumar Sumaila.
Ko da Baban Naira Beta ke wannan kira ga gwamnan, sai gashi kuma Musu Bawu Gadar Ganduje na cewa ya kamata dai jagororinsu na jam'iyyar APC su kula da gwaninsa Honorable Murtala Sule Garo.
Ina masoya kwamandan kwamandoji Alhaji Dr. Murtala Sule Garo, jagoran duk wani ɗan jam'iyyar APC na Kano, to kuma fito mu kare mutuncin Alhaji Murtala Sule Garo. Don barin Murtala Sule Garo babu lintsimemiyar kujera a hannunsa, wannan tamkar an yi wa jam'iyyar APC wani rauni wanda shi Murtala Sule Garo shine kashin bayan jam'iyyar APC. Don haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya shige gaba, mu za mu bi shi a baya domin a samar wa wannan jagoran talakawan jihar Kano lintsimemiyar kujera.
Idan har shi ne jagoran APC, kana cewa yana tallafa 'ya'yan jam'iyya, su jagororin naku sun manta da irin rawar da yake takawa kake son ka ce kenan ya sa ba a bashi mukami ba ko me?
Ranar da Murtala ya shigo garin nan kowa sai da ya dara. Don haka shi isa muke kira da mai girma Baba Abdullahi Umar Ganduje, Murtalan nan ɗanka ne, a ɗauko lintsimemiyar kujera a bawa Alhaji Murtala Sule Garo. Zaka ga wasu suna da manyan kujeru a Kano, amma zaka ga suna ɗauko 'ya'yan jam'iyyar NNPP suna taimakon su.
Kamar suwa kenan?
Akwai wani sanata da muke da shi a Kano wanda yake karɓar 'ya'yan jam'iyyar NNPP, wanda hakan bai kamata ba. Ai mu ka tallafi wanda yake cikin jam'iyyar APC guda ɗaya ya fi ka karɓi ɗan jam'iyyar NNPP guda 1000 a wajenmu.
Kalaman na Musu Bawu Gadar Ganduje sun zo ne a yayin da shi kuma Labaran 'Yan Tanduke jinjinawa Honorable Abdulrahman M. Salgame nasara bisa ɗaukin da ya kai musu masallacin da yake jagoranta.
Ambasada Abdulrahman Salga Mai Nasara, wanda muna fatan insha Allah Allah zai baka nasara a rayuwarka a duk abin da ka sa a gaba. In Allah daga rab ɗin nan ma sai an yi senate, wata ran ma sai an gwamna, wata ran ma sai an ce kai ne president a Najeriya. Muna matuƙar farin ciki, Allah ya riko da hannuwanka. Wannan alkhairi da ka zo kai a masallacin nan, to manya-manyan mutane na unguwa gaba ɗaya kowa ya sa albarka, ya yi addu'a ta alkhairi. Makaranta da 'yan makaranta gabaki ɗaya kowa ya zo, har baki muka suka zo suka gani, har masu shigewa, wala ana ta addu'o'i na alkhairi. To Allah ya tabbatar ma da alkhairin. Abun tsoro Allah ya tsare ma a cikin dukiyarka da lafiyarka da ahalinka, matsayinka Allah ya daga shi. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi, Allah ya ninninka.
Kalaman na Malam Labaran 'yan Tandu sun zo ne a gabar da Sani Lawan Jingau ke yi wa waɗanda suka jajanta masa godiya bisa ibtila'in da ya same shi a baya-bayan nan.
Yau na shaƙi iskar 'yanci da ƙarfin ikon Allah. Ina godiya ga masoya, aminai, iya 'yan uwa da suka nuna alhini kuma suka yi mun addu'a, musamman 'yan uwa na 'yan midiya. Allah ya saka da alheri. Gwagwarmaya ba ta rago bace ba. Tarayya ta da Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo kuma tarayya ce ta kahataini mutuka raba. Ina kuma shaida waɗanda suke so su shigo ƙungiyar Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo ta Pressure Group. To yanzu mun ɗauki aniya za mu faɗaɗa ta zuwa ƙananan hukumomin 44 na jihar Kano. Amma a sani cewa ba wanda yanzu za mu ɗauka awon igiya sai mutumin da muka san ya haɗa abubuwa guda huɗu.
Kamar ya abubuwa guda huɗu?
Sai ya tabbata ya takardu janu, sai ka zo da testimonial ta primary, ka zo da certificate na primary, ka zo da testimonial ta senior secondary school, sai ka ɗauko mana photo album ɗinka, sai ka zo mana da hoton ku ga ka a cikin 'yan makaranta da uniform ɗinka. Saboda me za mu ɗaure gindin diɗan ƙungiya idan lokacin takara ta shugabancin ya zo na jam'iyya, tun da ba za mu ba irin su kashe kwabo su rinka mana abin da sa ganawa ba. Sannan kuma za mu ɗaure ma gindi yayin da za a yi shugabanci idan Allah ya kamu 2027. Ba mu da haufin kar a ji a tankaro mu a yi wa APC asarar kujera ba.
Wai wannan abin bai zame ma izina akan irin kalaman da kake yi ba kenan?
In mutum kana tsaye akan gaskiya, ka nemi taimakon Ubangiji, a rubutacce al'amari baya canjuwa, kuma ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
Sani Lawan Jingau kenan daga jam'iyyar APC. To mu je ga batun shari'a da a wannan rana babbar kotun jiha da ke ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba ta tabbatar da Honorable Ali Musa Haduwoka ɗan Maliki a matsayin halastaccen wanda zai yi wa jam'iyyar NNPP takarar shugabanci a ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan zaɓe da ke tafiya a ranar Asabar ɗin nan, kamar yadda lauyan Barista Jazuli Mustapha ke yi wa manema labarai ƙarin haske.
Yau mun zo kotu kuma kotu ta yi hukunci. Mun garzayo ne mun zo gaban kotu a bisa shi dan takara yana tsammanin an yi masa rashin adalci, wanda shi ya tsaya takara ya sai fom, sa'an nan kuma dukkanin yan takara suka janye masa, suka yi endorsing sun janye masa. To amma ta wanda tudu aka hau ta wanda gangare, sai aka je aka ce an canza sunansa da wanda muka yi kara na biyu. Saboda haka wannan bai yi wa dan takara daɗi ba, ya garzayo kotu domin ya nemi taimakon kotu.
To me hukuncin kotu?
Hukuncin kotu ya amsa dukkanin koke da shi mai kara yayi. Yanzu a halin da yake maka magana, a jam'iyyar NNPP ba ta da wani ɗan takara da ya wuce shi Honorable Ali Musa Dan Maliki.
Amma a gefe guda jam'iyyar NNPP din kuma ta sanar da cewar ma ta kore shi daga jam'iyyar.
Ya ni ban ma san wannan ba, yanzu nake ji dai daga gare ka. Duk korafe korafen da ake yi yanzu ba sunansa korafi ba, kotu ta riga ta wanke shi a cikin su, babu su a cikin su.
Abin da kuka roƙa kotu ta
Dukkanin abin da aka roƙa kotu ta amsa su gabaki ɗaya.
A gabar da lauyan Ali Musa Haduwoka ke shaida hakan, sai gashi kuma Gamboliya Ja'in ya shigo yana godiya wa jagororinsu bisa barin doka ta yi aikinta da suka yi kan wannan balahira da ke faruwa a ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
A madadin shugabanni na karamar hukumar Kumbotso, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da isa hale iya da aka bar siyasa demokuraɗiyya ta yi ranarta, kuma muna gode mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ibari siyasa ta yi ranarta. Kuma a madadin iyalai da yan uwa da abokanan arziki na Musa Haduwoka, suna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka bari demokuraɗiyya ta yi ranarta. Kuma muna gode wa Allah wannan babbar kotu ta wanke mai girma Ali Musa Haduwoka daga wancan zargi da ake masa. Muna godiya ga shugabanni na karamar hukumar Kumbotso. Mutanen karamar hukumar Kumbotso suna gode muku, suna gode maka mai girma gwamnan jihar Kano, tun da waɗannan aikace-aikace na raya ƙasa da mai girma gwamnan jihar Kano yake wa al'ummar jihar Kano. Tun da aka ƙirƙiri jihar Kano ba taɓa samun gwamna mai jin kai mai tausayin talakawa irin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Mutanen karamar hukumar Kumbotso a madadin su suna gode ma wannan abu zaɓe, wannan shugabanni da Allah zai kawo mana, Ubangiji Allah ya ba su ikon kyautatawa mutane musamman na karamar hukumar Kumbotso.
Koda SA Gamboli ya ja in kishe da hakan, sai gashi kuma Honorable Sala Ado wakili daga jihar Kaduna ya shigo yana nusar da gwamnan jihar Malam Uba Sani kan irin salon da ya bi wajen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar tasu.
Ina tausaya jam'iyyar APC kan zaɓen da aka yi na jihar Kaduna. Duk rashin adalcin da ake gani na mai girma Nasiru El Rufai, to ya kwatanta adalci saboda ya bari an yi zaɓen, amma babu abin mamaki da takaici a sa mutane su kashe kuɗin su sayi fom su ɓata lokacin su a Sikom, daga ƙarshe akwatuna ma ba a kai ba. Saboda haka 2027 su shirya, wallahi tallahi irin wannan abin da suka yi sun kira wa kansu ruwa, saboda jama'a sun harzuka ba za su zaɓe su ba, kuma duk irin ayyukan da za su yi al'ummar jihar Kaduna wallahi ba zai gamsar da su ba.
To amma magana ake cewar fa an yi zaɓe kilin kiliya ba tare da samun wata tangarɗa.
In dai zaɓe irin wannan ne, to 2027 za mu yi musu, in dai kilin kiliya ne za su ga kilin kiliya, ba mazaɓar da aka kai akwati. In kuma mutum ya ce an kai, ya zo ya rantsuwa cewa ga mazaɓar da aka kai.
Amma ya za a yi al'umma su yarda da kai tunda ba zagaya watakila kai kowace mazaɓa da ke wannan yanki ka gane wa idanunka?
Yan midiya ne mu, kuma ba inda bamu ba. Na shiga Faki, na shiga Fala, na shiga Jamfalan, na shiga Siyasaya, na shiga Kuya, sannan na shiga Aucan, na shiga Faki, na shiga Kurmin Kogi, ba inda aka yi zaɓe a Kaduna State. Rubutawa su kai, kuma ina tausaya musu da sun yi zaɓen ma yan jam'iyyar su da sun samu koda kuɗin ejen ne. Kuma ina jan hankali ga jam'iyyar PDP, kamar yadda mai girma Malam Ibrahim Shekarau yake ta ƙoƙari akan asabar da shugabanci na gari, dan girman Allah su waiwayi wa'annan abubuwan da suke su taimaka masa akan mu fita daga cikin wannan kangin da muke.
Kalaman na Honorable Sale Ado Wakili na zuwa ne a daidai lokacin da shi ma takwaransa Honorable Sale Kala Kawo ya shigo da martani kan kalaman sukar da Alhajiji na Goda ya yi wa gwaninsa Honorable Labaran Abdul Madari.
Alhajiji na Goda, abinda Madari ya yi magana, sashin doka ya yi magana da ta hane wa'annan shugabannin gabatar da harkokin zaɓen nan. Saboda haka maganar da zaka yi sai ka zo da sashin dokar da ya halatta wa wa'annan shugabannin, ko kuma wanda ituro kan sai ya gaya ma ga sashin dokar su kuma da ya halatta musu wa'annan shugabannin su zama sun tabbatar da wannan abin nan din zaɓen. Amma ba ka zo kana kada kukuma. Madari ya fi ƙarfin kowane irin dan Kwankwasiya tun daga kan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso har zuwa yanzu, domin Madari sau 5 ya ci zaɓe, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sau 4 aka rantsar da shi. Shi yake nuna jarumi ne, tsayayye ne, domin an yi guguwar Kwankwasiya a 2023 ɗin nan ta tafi da duk kujerun da ake da su na Kano Central, amma bata jijjige kujerar Madari ba.
Amma suka ce wai demokuraɗiyyar da ya samu waccan dama a ƙarƙashin ta ne yasa wai yake ƙoƙarin sai ya watsawa gwamnatin ƙasa a wannan yunkurin da take na yanzu.
Mai haɗin Madari da gwamnatin Kwankwasiya, a Kwankwasiya ya ci zaɓe, duk Kwankwasiya babu mutumin da ya san dokar da Madari ya sani, domin shekararsa 20 a majalisar dokoki. Kaga ko ruwa yake ɗauka ya kamata a ce inda aka ajiye mar yanzu ya cika. A watan da ya gabata wa'annan kantomomin da aka yi an ƙara musu wata 2 a majalisar dokoki, ya tashi ya bugi ƙirji ya karanto sashin dokar da ya baiwa majalisa dama, ya bada dama bai kamata majalisa ta faɗi wannan abin a ƙara wa kantomomin nan wa'annan watanni biyun ba. Yana faɗar haka mai girma gwamna da ya bincika sashin dokan, masana shari'a suka ba shi shawara, yana faɗa ƙasa da awa 24 gwamna ya rushe wa'annan kantomomin, ta inda zaka san Madari ya kera kowa.
To amma fa ficewar Honorable Sale Kala Kawon babu daɗewa sai gashi kuma Honorable Lawan Hussaini Dalan da kansa ba saƙo ba ya shigo da hanzari kan waccan sukar da Honorable Labaran Abdul Madarin ya yi masa.
Na yi mamakin wayannan maganganu na shi Labaran Madari, mutumin da ina zaune a cikin zauren majalisar wannan duk sassan da ya faɗa, sashi kaza, sashi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ai dan majalisa ne shi. Mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya turo kunshin sunayen wayannan mutane gaban majalisa, kuma wannan dokar da ya faɗa ita ta ba da dama cewar a kawo majalisa a tantance su. Amma yana nan aka rubuto su, aka karanta sunayensu, aka ba kwamitin majalisa mai kula da hukumar zaɓe, aka yi wannan. Labaran Madari yana nan a matsayinsa na shugaban marasa rinjaye ya gaza tashi ya kalubalanci kowane mutum ɗaya daga cikin waɗannan bisa irin hujjojin da ya faɗa na rashin dacewarsu, bai yi ba. Don haka waɗannan mutane tsarkakakku ne kwal, ba su da wani ko sofa ne wanda mutum zai zo ya ce ba su cancanci zama daga cikin kunshin wannan mutane da za su zama a cikin hukumar gudanar da zaɓe ba. Na yi mamakin wannan kalma tasa da wai har yana cewa a kaina mutane ya kamata su san irin mutanen da za su ringa zaɓa. To ina son gaya mutane shi ma bara in yi irin wannan kiran a kansa, mutane su san irin mutumin da za su zaɓa, su zaɓi mutumin da zai ringa kare muradin ra'ayin al'ummarsa, ba wanda zai gaza yi ba sai dai dan ya burge shugabanninsa bayan sun hantare shi sun nuna gazawarsa wajen kasawarsa gudanar da abin da ya kamata yi.
Honorable Lawan Hussaini kenan, shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano kuma wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Dala. Duka dai wannan turka-turka na faruwa ne sakamakon halascin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da ake shirin yi Asabar ɗin nan mai zuwa, wadda a baya-bayan nan wata babbar kotu a wannan jiha ta tabbatar da hancin shugabannin hukumar ta zaɓe.
Sai dai kuma a wannan rana wani al'amarin ya sake faruwa, domin dai kallo ne ya koma sama, inda wata babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin tabbatar da shugabancin Barista Dalhatu Shehu Usman a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar NNPP na wannan jiha, wanda baristan ya shigo yana cewa ita dama gaskiya ba a yi mata ado, a don haka yanzu shine shugaban jam'iyyar NNPP halastacce a wannan jiha.
Dama dai in rikici ya faru, ƙarshe kotu ce take warwarewa. Don haka kotu ta tabbatar da ni a matsayin shugaba na jam'iyyar NNPP jihar Kano, wanda ita jam'iyyar ta ƙasa ta amince da shi.
Jam'iyyar ta ƙasa wani tsagi?
A duk Najeriya jam'iyyar NNPP ɗaya ce. A nan gida ne Kano aka kasa ta biyu, aka ɓangaren Kwankwasiya, kuma aka yi mata logo daban. Already dama can ɓangaren Kwankwasiya sun ba da list na 'yan takararsu a jam'iyyar NNPP ɗin da suke faɗa. Mu ma masu NNPP mu ma mun yi primary election, mu ma mun ba da namu list. To a yau ɗin da cikin hukuncin kotun ta ce list ɗin da mu muka bayar shine list ɗin 'yan jam'iyyar NNPP. Don haka zaɓen da za a yi gobe, idan jam'iyyar NNPP ta ci, to fa mu muka ci zaɓe ba Kwankwasiya ba.
Yaushe ne ku kuka yi zaɓen fidda gwanin, kuma wa kuka miƙawa?
Duk mun yi stating a cikin takardunmu na kara, kuma kafin mu rubuta kotu sai da muka mika ita hukumar ta zaɓe.
Kuma da kuka miƙa KANSIEC ɗin ta karɓa?
Ta karɓa, amma sai ta ce ba za ta sa mana hannu ba. Saboda haka sai muka yi affidavit, sai lulluɓe wannan gurin. Ƙarshe dai hukuncin kotun shine abin duba, kuma ga abin da kotu ta hukunta. Mu ne muka cika dukkanin wata ka'ida da ake nema, saboda haka mun kai akan kari kenan.
Kuma ƙananan hukumomi 44 duk kuna da 'yan takara kake nufi?
Babu inda ba mu da ɗan takara. Ai dai mun san abin ba kokawa bane. Kuɗin nan da za a ba da ba a cikin aljihun gwamnatin Kano za a ba da su ba. Daga ƙasa za a aiko su. Mu kuma mun san ƙasar nan za ta bi doka, in jihar Kano ba za ta bi doka ba.
Kun biya kuɗin da ake biya na 'yan takara?
Ai shi ba da kuɗin ɗan takara ba shine sharaɗin shiga zaɓe ba. Hatta fam ɗin da su suka zo suka siya na gani ina so a jam'iyya, to ba amma jam'iyyar tamu suka siya ba. A REMASAB aka siya, receipt da aka ba da duk zan ka kawo maka gani na REMASAB ne. To amma ƙarshen magana dai hukuncin kotu.
Duka duka da waɗannan kalamai na Barista Dalhatu Shehu Usman ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Soron Ɗinki da na shirya na gabatar ki yi mana fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.